Abinda ɗan adam yake aikatawa, saura suna cikin mi zuciya, akwai wanda ya san su. Saura suna zahiri, mutane suna gani ko ba sa gani? Suna gani. To ma'ana da abin da ya ɓoyu da abin da ya bayyana duwa Allah ya san shi. Shi yasa sai Allah yake kawo waɗannan tare, musamman lokacin da ake zancen kafirai sun bijire ko wani ya aikata wani aiki. Munan mutane suna da wayo, kaga mutum da sifa ta mutane na gari amma kuma ba na gari ba ne, ko ba haka nan ba ne? Abinda Laraba suke cewa tadhunnuhu Musa yatla laka Fir'aun. Wani sai ka gane kamar Annabi Musa, amma in ya buga wata cin amana cikin sahun fir'aunoni za ka sanya shi. Ana ganewa? To munasaba a nan dibo, munasaba ta sunayen as-sami'u da al-alimu, saboda suna da alaka da abin da ke cikin zuciya da abin.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna Asabar 4 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 21 ne ko na Turawa? 21 ne ko? 21 ga watan biyu miladiya, haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta 2020 da wato shida kenan, kamar yadda suka faɗa suka tsara. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun fara bayani a aya ta wato 64 zuwa da biyar kenan a cikin suratu Yunus a shafi na 216, sai lokaci muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, Allah ya ce wala yahzunka qawluhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك قولهم، إن العزة لله جميعا، هو السميع العليم.
Na'am, kamar yadda muka sani shine cewa muna ɗan tsakaro da wasu ga cikin mas'aloli na abin da ya shafi azumi, kuma musamman mas'aloli mu'asira muke bayani, kuma musamman za mu wato tsawaita bayani ne akan abin da ya shafi ababen da aka yi bayanin suna karya azumi ko ba sa karya azumi. Wannan shine abin da za mu yawaita bayani kan shi. A yau za mu yi bayani kan mas'ala guda biyu. Mas'ala ta farko, menene hukuncin rukhsa a shari'a ta addinin Musulunci? An gane ko? Sauƙaƙawa, saboda yana daga cikin abin da yau ake ta ƙarya a ce shari'ar Musulunci shari'a ce mai nauyi, shari'a ce mai tsanani ko kaza ko kaza. Wannan ya kamata a wayar ma musulmi da kai kan wannan mas'ala. Abu na biyu, me ake nufi da ababen da suke wato a ce suke ɓata azumi? Me ake nufi da almuftirat? Me ake nufi da asiyam? Me ake nufi da almu'asira? Ko kuma mu ɗauki ma ma'anar rukhsa shi kaɗai, wancan sai mu bar shi har zuwa gobe Allah ya kai mu rai. Ita kalima ta rukhsa, an gane ko, abu ce wadda tana da wato ma'ana a lugha. Idan an ka ce rukhsa a lugha, tana nufin abin da yake wato mai sauƙi, al-yusru was-suhula. Sannan kuma idan an ka ce ar-rukhs, Ana nufin diddul ghala, abin da yake bai da tsada. Sannan kuma kalima ta ar-rukhsa tana zakkuwa da abin da ba a tsananta a cikin shi ba. Sannan Laraba suna cewa ar-rakhsu suna nufin ash-shay'un na'im. Nan na'im da ainun, intabe, na'im da alhamza shine wanda yake bacci, na'im da ainun yana nufin abin da yake da taushi ko laushi. An gane ko? To wannan shine asalin rukhsa. Amma idan muka zo a cikin shari'a, shin in ka ji an ce an yi rukhsa, dan rukhsan na abu ne wanda ke tana shiga babi mai yawa a cikin shari'a addinin musulunci. To sai malamai suka yi bayanin abin da ake nufi da rukhsa a cikin shari'a. Bari mu ɗauki tarifi guda ɗaya. Sun ka ce ibahatu tasarrufi, za a halatta ma mutum ya yi tasarrufi, an gane ko, ko ya yi wani aiki misali, li amrin aridin, saboda wani abu da ya gito, ma'a qiyamid dalili alal man'i, tare da cewa akwai dalilin da hana haka. An gane ko? Ma'ana abu ne shari'a ta haramta mashi, amma kuma sai an ka kai an baka dama ka yi amfani da abin da an ka haramta ma. Suna ne mi? Suna ne rukhsa. Muna ganewa? Babi ne mai faɗi ƙwarai da gaske. In ka duba cikin Imamu Shatibi a cikin Almuwafaqat ya yi bayani mai tsawo akan wannan. Ɗalibin ilimi zai iya komawa a can ya ga abin da ake nufi. Malamai kuma sun yi rubuce-rubuce akan shi. Amma ita rukhsan nan malamai sun kace tana ɗaukar hukumce-hukumce guda uku. Tana iya zamantowa wajiba. Rukhsa tana iya zamantowa dole sai ka yi aiki da ita. Ba an ce sauƙaƙa ma an kai ba, to akwai lokacin da dole sai ka yi aiki da ita. Au manduba, ko lokacin ta zamanto manduba, ma'ana matsayin mustahabbi take. Wani lokacin kuma ta zamanto mi? Ta zamanto mubaha, ma'ana in ka ga dama ka yi aiki da ita, in ka ga dama kada ka yi aiki da ita. A ina rukhsa take zamantowa wajibi? Mutum ne ya tafiya a cikin daji, bai da abinci, sai ya samu mushi. Idan bai ci ba zai mi? Zai mutu. Sai a wajabta mai ya ci mushe. Kaga haramun ne ai cin mushe, amma shari'a ta yi sauƙi. To nan wajibi ne ka ci mushe saboda mi? Saboda ka rayu. Domin in kan mutu ai babu zancen kuma ibada. Ban san ko mun fahimta ba. To sannan kuma malamai sun kace tana iya zamantowa manduba. Ai an ce mandub ma'ana bai watsin wajibi ba, kamar qisarus salati, taqsirus sala, mutum ya yi kasaru in yana kan balaguro misali, ba wajibi ba ne. In ka cika sallah yayi, an gane ko? Ba a cewa sallar ka ta ɓaci, amma rukhsa ce matsayin mustahabba, an baka ita kai aiki da ita. Ban sani ko mun fahimta ba. Sannan tana iya zamantowa, malamai sun kace mubaha, ta ganin dama. An gane ko? Misali abin da ake kira assalam. Na assalam ba ana nufin sallama ba, shine malam Bahaushe ke ce ma sautu. An gane ko? Shine bai'u mausufin fi dhimma, a sai da abu amma da sifar shi. An gane ko? Wannan shi na daga cikin abin da yanzu misali ka ce ina da rago a gida na zan sayar maka da shi. An gane ko? Sai ka ce to shi kenan, ya ragon nan yake? Ka ce tsawon shi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sai a yi ciniki. Idan ka je ka iske waɗannan sifofin sun tabbata, ciniki ya tabbata. In kuma baka iske sun tabbata ba, to kuma babu ciniki. Shi ko salam kana iya ba mutum abu, yanzu misali ka ba mutum rago, mun gane ko? Kana da rago sai ka ce to wani zan baka rago na, shi ko zai je Makka, sai ka ce to ina son ka kawo mini littafi kaza, sai ce babu matsala, sai ya karɓi ragon ya yi amfani da shi. Shi ko idan ya je can sai ya siyo littafin da kace kana buƙata. Misali ne bayar da littafi a matsayina na almajiri, an gane ko? Yana yiwa wani abu ne yake buƙata wanda ba shi ba. To wannan ana kiran shi rukhsa ce mubaha. Kaga in kaga dama ne zaka yi sautu, in baka ga dama ba ba za ka mi ba, ba za ka yi shi ba. To abin da yake da alaka da rukhsa shine al'azima. Intabe, in ka ji malamai sun ce rukhsa abu ne wanda an yi maka sauƙi, da an wajabta ma ka yi shi, an gane ko? Sai an ka ce to yanzu an ɗauke ma, ko an wajabta ma ka bashi, sai an ka ce yanzu an baka dama. To ita ko al'azima kalima ce wadda ta samu asali daga al'azmu. Shi kuma al'azmu shine alqasdul mu'akkad, niyya wadda aka ƙarfafa. To shine me ake nufi da azima shi ko a shari'a? Sun ka ce hukmun thabitun bi dalilin shar'iyyin, shine hukumci wanda ya tabbata da dalili na shari'a, ba dalili na hankali ba fa. Hukumcin da ya tabbata da dalili na shari'a, khalin an mu'aridin, wanda babu ya wofinta in ji malaman zauri, ma'ana wanda bai ci karo da wani dalili ba, rajihin, wanda zai sawa a rinjayar akan shi. Kun ga hurrimat alaikumul maitatu, an haramta maka ka ci mi? Ka ci mushe.
To idan kana cikin gari ga abinci wanda a halat, cin mushe matsayin mi yake? Haramun ne, saboda sabatatil hurma bi dalilin shar'iyyin khalin an mu'aridin rajih. Amma idan ka fita gari sai ka tafi cikin daji, babu abinci, za ka mutu kuma ga mushe, yanzu sai ka yi mi? Sai ka ci. To ya koma rukhsa. Domin mi? Domin nan hurrimat alaikumul maitatu thabata bi dalilin shar'iyyin, amma kuma mi da ya zamanto babu wani abinci zaka mutu, yanzu sai ya koma ghairu khalin an mu'aridin shar'iyyin, dan Allah ce famani turra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ithmin fa inna Allah ghafurur rahim. Irin waɗanga abubuwa da malamai suke faɗa ba wai shaci faɗi ba ne mutum kawai ya zamna ya ce abin nan. To don haka dai abin da ake nufi da ar-rukhsa shine an sauƙaƙa ma abu yana matsayin haramun akan ka ko wajibi, sai a ɗauke maka har zuwa lokacin da ka samu dama. Duk da yake sun ce rukhsa da azima suna shiga cikin hukumce-hukumce guda biyar, da al-muharram da al-wajib, duka dai al-ahkamul khamsa, da al-mandub da wato al-mustahab, al-mubah, duka tana shiga cikin su. Ina fata an fahimce ni. Yawwa, to yanzu kenan za mu zo mu san cewa ai Allah ya yi sauƙi ga waɗansu mutane su yi mi? Su yi buɗe baki. An gane ko? Kuma ana cikin azumi. Don haka kakka ga wani, kun san muna da wata matsala, wani da ya ga wani yana cin abinci a cikin watan Ramadan, ni zai ce? Sai ce wannan mutumin ai ba musulmi ba ne, ko wannan mutumin fasiki ne ko kaza. Mun gane ko? A'a, ai akwai uzuri a shari'a, akwai rukhsa. Allah ne da kanshi tun Qur'anin na sabka ya faɗi waɗansu suna da uzuri. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, sace ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kaga Allah ya faɗi masu uzuri. To za mu zo mu gaushin wani irin rashin lafiya ne ake nufi, sai mu yi bayanin waɗanda rukhsar ta zo a kansu. Daga nan sai mu shiga cikin muftirat as-siyam waɗanda suke al-mu'asira al-qadima al-muttafaq alaiha, sannan mu je zuwa ga mu'asira kaɗan kaɗan za mu rinka ɗan ɗauko su, saboda sanin mas'aloli na zamani suna taimakon mai da'awa kada ya afka cikin shirmi. Wani duk fata wadda za ka yi mai, wallahi sai ya ba da amsar ta. In ana so ko a shiga cikin halaka, a halaka. Shi dai da a ce an yi mai tambaya bai ba da amsa ba, wallahi gara shi hayaniya. Kuma qadayal mu'asira matsalar su wani lokaci yana da wahala kai tsaye in ba an yi bincike ba a samu amsa kansu. Shi yasa waɗansu ma almajami'ul fiqhiyya yanzu sai an tara malamai na duniya, sai a ce to wata mas'alan ma malamai su kaɗai ba su isa, tunda in abu yana da alaka da likitanci sai an kira likitoci sun yi bincike sun ba da cewa a likitanci abin haka yake, sannan su kuma malamai su zo su gani to yanzu ya za a ɗoro na soshi a ba da fatawa akan wannan mas'ala. To kai baka tsaya maka fahimci abin yadda yake ba, ba nasin ka tsaya ka gane ba, ba likitocin kaka mu'amala da su ba, ba wani takrir ka samu a likitance ba wanda an ma yadda da shi, tunda ma ko da likitocin sun faɗa sai amintattu daga cikinsu. Kai kawai ka zo ka ce a mu duk fatawar da an ka kawo nan ne yanzu muna karewa da ita, za ku kare da ita. Allah ya kyauta. To wannan kaɗan ne daga cikin hukumce-hukumce. Gobe idan Allah ya kai mu na rai, insha Allah ta'ala, sai a zo kan rukhsa nan a ɗan ɗauka a yi bayani, sannan a faɗi muftiratu siyam al-mu'asira, abin da ake nufi da shi, sannan a faɗi al-muttafaq alaiha kafin mu je zuwa ga al-mukhtalaf fiha bi idnillahi ta'ala. Malam, sake maimaita aya, wala yahzunka qawluhum.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Kamar yadda tafsirinmu yake gudana, mun faɗa cewa abu na farko muna farawa ne da asbabun nuzul in akwai su, an gane ko? Sannan mu bayanin hukuncin in sun inganta, in ba su inganta ba, da kuma alaƙar su da aya. Shin sababun nuzulul mubashir ne ko sababun nuzul ghairu mubashir, ma'anahu yadkhulu tahta al-aya, ko ba haka nan ba ne? In kuma suna da yawan faɗi kaifiyatul jam' baina al-asbab, duka wannan muna faɗar su saboda ɗalibin ilimi ya wayi ma asbabun nuzul. Idan mun kare da wannan, so mu zo zuwa ga mi? Zuwa ga munasaba. Haka ne ko ba haka ba? To cikin ilmul munasabat kuma muna aiki ne da littafi guda biyu zuwa uku, wanda kuma daga cikinsu akwai at-tahrir wa tanwir, sannan kuma akwai mushaf da sahaba, sai kuma ar-rabt wa tanasub baina ayatil qur'anil karim na Muhammad Sayyid Madi.
Wanda kuma za mu ƙara da wani littafi in Allah ya so, in Allah ya kawo shi, sai ya zamanto shi wancan ma na Mushaf Darus Sahaba, tunda mukhtasar ne, waɗannan guda uku za su wadatar. Don haka dai jiya mun karanta wala yahzunka qawluhum. Ibnu Ashur ya ce wannan yana shiga ne, wato gharad ne juz'i wanda zai shiga ƙarƙashin gharad kulli. Haka mun ka faɗa a jiya, kamar yadda ya faɗa Ibnu Ashur ya kawo bayani ƙarƙashin wannan, ina fata an fahimce ni. Ya ce to kenan yake cewa atful juz'iyyi alal kulli, ya ce an yi atafin juz'i na abin da yake sashe alal kulli akan abin da yake ya haɗe gaba ɗaya. Wanne ne kulli? Da Allah ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, waliyan Allah ba za su yi bakin ciki ba. To tunda an kore bakin ciki gare su, su waye shugabannin waliyan Allah? Annabawa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki. To tunda an ce bai da bakin ciki, sai aka dawo aka ce wala yahzunka, kaga an fitar da shi ne daga cikin waliyan Allah, tunda cikin waliyan Allah ya shiga, nan kuma an ƙara keɓance wani bayani wanda ya shafe shi. Wannan ita ce munasaba wadda ta fito a fili, wallahu a'lam. To sai Allah ya ce wala yahzunka qawluhum. Intabih mai karatun Alqur'ani, yahzunka nunun kin nan sukuni na gare ta, eh, sukuni gare ta. Yahzunka, lamu allamu lamun nahyi ce. To sai an ka hana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi mi? Yayi hushi. An gane ko? Alhali kuma yin hushi ba yadda za a yi dan adam sai yayi hushi, dan Allah ne dan adam a duniya sai yayi hushi. To kuma ya ce la yahzunka, haka kuma ya ce mu'minai ba za su yi hushi, ka su yi hushi, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Amma alhali ko dan adam a duniya dole sai yayi hushi, don ɗabi'a ce Allah yi shi, sai yayi hushi, sai yayi bakin ciki. To kuma shi ya hana wannan, sai ka gane nan ba zahirin shi ake nufi ba. Ma'ana kada ka bari abubuwan da suke faɗa da suke aikatawa su yi maka tasirin da za ka yin hushi, domin wani lokaci abu bai dame ka ba, amma yawan tunani kansa shi zai sa warmi, shi zai sa sai ya dame ka. Shi yasa zaka ga ayoyi da dama Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi hushi, amma ai kuma shi ya san cewa dan adam sai yayi bakin ciki. Ba yadda za a yi a duniya a ce dan adam ba zai bakin ciki ba, don haka Allah ya halicce shi. Mun gane wannan da kyau? Yawwa, kenan nan wato nuhiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam anil huzni, an gane ko? Wal muradu an nahyu an ta'atil asbab, an hana shi ne yayi abin da zai kai shi ga hushin, amma shi bai isa hasa kai ne hushi ba, saboda dan adam ne, kuma ka Allah ya halitta dan adam. Wala yahzunka qawluhum, kada magana su ta bata ma da rai. Mun gane wannan da kyau ko? Mun ce qira'a ta Imamu Nafi' wala yuhzinka qawluhum. Shi yuhzinka fi'ili ne ruba'i, tunda in ka ga wato mudari'i ya fara da damma, kenan yana nuna mi? Yana nuna fi'ilin shi ruba'i ne, ma'ana ya wuce harafi uku. Ana ganewa? Kaga ahzana yuhzinu ihzanan, mithlu akrama yukrimu ikraman, adghama yudghimu idghaman, adkhala yudkhilu idkhalan, ahzana yuhzinu ihzanan. Yuhzinka kenan sai da manto ruba'i ne, kada ya bakanta maka rai. Alkafu ita ce matsayin maf'ulun bihi, qauluhum kuma shine matsayin mi? Shine matsayin fa'ili. An gane ko? Ɗai kenan. Wala yahzunka shine qira'a ta sauran baqiyya, kada ya bakanta maka da rai, sai zamanto da thulathi mai harafi uku hazana kenan da kuma ruba'i ahzana duka suna ta'addi. Kaga yahzunka qauluhum, hazanahu yahzunuhu, kiyasa shi bakin ciki. Kaga da sulasi da ruba'i sun yi ta'addi kenan, ga mai bayani ko don da yasa abin da ake zance annahu. To wala yahzunka qauluhum, magana su kada ta bata maka da rai. Anan intabe qawlu, in an ka ce qawlu magana nawa kenan? Daya. To in an ka ce qaulani, in an ka ce aqwalun, da yawa, maganganu da yawa. In ka shiga cikin Mukhtasar zaka ga irin wannan, kaji ya ce qaulani, wani lokacin ya ce aqwalun, in rikici yawa ya ce taraddudun. Kaga taraddudun shine kai da kawo, amma fassarar malaman zaure ɗemuwan mallamai, taraddudun ɗemuwan mallamai. Eh, to kenan nan ƙaulu in muka ɗauke shi a Larabci zai ba da magana ɗaya. To amma nan malaman tafsiri in ka diba ko mai Jalali ne da ya zo sai ya ce ƙauluhum, ya ce lasta mursalan, ko ba ka nan ba ne, wa ghairuhu. To ya an kai ƙaulu ya zan wata magana da wata kuma, alhali a Larabci in an ce ƙaulu guda yake ɗauka? Haka ne ko ba haka ba? To ya za mu yi? Shi yasa Nan mai jin larabci wani lokaci in bai san sirri na larabci ba da ƙa'idodi na shari'a sai je ɓanna. Kada ya bakanta maka rai qaulum sai ce maganar su, fadar su, kaga guda zaka ɗauka. Amma al-mufrad al-mudafu ila al-ma'rifati ya'ummu, riƙe ga ka'ida. Al-mufrad, an gane ko, al-mudafu ila al-ma'rifati sai ce mi ya'ummu. Idan mufrad aka yi idafa shi zuwa ga ma'rifa, in an ce ma'rifa ba sai mai alif wallam ba, duk anwa'ul ma'arif, ya ummu sai ya haɗi, ya koma mi, ya koma jam'i. Kenan yana iya kasancewa jam'i, ba dole ba ne ya zan jam'i, amma yana iya ɗaukan ma'anar jam'i. Dan qur'ani yuna kaga yana iya cewa shi bai yarda da wannan ba, misali, tunda shi ba ka'idodi ya sani ba. To amma in ka san alqur'ani sai ka koma da alqur'ani ka bashi misali. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku ce ku lissafa ni'imomin Allah. Kaga nan ni'matallahi, kalima ta ni'ima guda take nufi. To kuma sai ce la tuhsuha, alhali ko in ni'ima guda ce, ai in ka ce ɗaya ai ka lissafa. Amma nan abin da ake nufi ni'matallahi mufradun ne mudafun ila al-ma'rifa fa ya'ummu wa in ta'uddu an'umallahi la tuhsuha. Idan da za ku ce ku lissafa ni'imomin Allah, ba za ku iya lissafa su ba, balantana ku yi mi, balantana ku gode ma Allah. Tunda abin da ka kasa lissafa balle ka dawo kuma ka gode. Subhanallah, Allah ya gafarta mana. To dan haka nan qauluhum ba ana nufin magana guda ba, a'a, ababen da suke faɗa. To in kaga dama kuma sai ka ce nan ababen da suke faɗa, saboda a cikin wannan sura, suratu Yunus, sun faɗi abubuwa da dama. Qala al-kafiruna inna hadha la sahirun mubin, an gane ko la sihrun mubin a farkon sura. Sannan kuma wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ko ba haka nan ba ne? Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. To irin waɗannan maganganu kada su bakanta maka dare. Kenan nan ana magana qauluhum, aqwaluhum fi hadhihi sura, saboda cikin wannan sura muke. Ka gane wannan da kyau? Ko kuma a'a, wala yahzunka qauluhum, kada ya bakanta maka rai abin da suke faɗa, sai ya zamanto suratu Yunusa da abin da ya gabace ta. Ban sani ko muna fahimta ba. Suratu Yunus da abin da ya gabace ta, don kafin sabkan wannan sura sun yi gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama maganganu daban-daban. Sai ya zamanto qauluhum, abin da suke faɗa daga nan daga lokacin da da'awa ta fara har zuwa yau, abin da suke faɗa maka kada ya ɓata maka dare. Mun gane wannan? Ai sun faɗi abubuwa da dama. Suratul Muddathir ai ta riga wannan sauka, an gane ko? Innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar. Sun faɗi irin waɗannan maganganu. To suna nan cikin Alqur'ani maganganun da suka faɗa, amma a nan intabe, wato ma'ana ba wai ana nufin abin da ɗaya suke faɗi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba. Dan da yawa waɗansu malaman tafsiri sai ka suna cewa abin da aka gaya mishi. Abin da aka gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi yana bakanta mishi da rai, amma abin da suke faɗi da abin da suke ai faɗa game da Ubangiji na shirka shine fi faɗa ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da rai. Sai ce ai abin da suke gaya mai, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, ai wannan yana bata mai da rai, amma faɗar da suke cewa aja alal alihata ilahan wahida ya fi bakanta mishi da rai, saboda yin shirka da Allah ko yin suka zuwa ga Allah shi ya fi bakanta mishi da rai fiye da abin da shi za a gaya mishi. Ruddubalak, ina fata an fahimce ni. Oh, in ji Larabawa, Laraba suke cewa ruddubalak, kai hattara da kanka. To wala yahzunka qawluhum, kada ya bakanta maka da rai, domin abubuwan da suke faɗa ba yau ne aka saba faɗa ba, an gaya ma annabawa da dama irin wannan. Walaqad kuzzibat rusul, wato qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Walaqad kuzzibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimati llah walaqad ja'aka min naba'il mursalin wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi ayah walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Da haka da'awa kenan. To wala yahzunka qawluhum, kada ya bakanta maka da rai abin da suke faɗa. Sai an ka ce mi innal izzata lillahi jami'a. Intabe, Innal izzata lillahi jami'a. In ka dibi alqur'anin da yake a hannunka, sai kaga an yi wata ƴan mimun. Duba da kyau, akwai mimun ko babu? To wannan mimun mi take nufi? Ka gani? Kai ka zo ka wuce. Wannan mimun kuma ba iqlabi na ba, diba da kyau, kuma ba ikhfa'u shafawi na ba. Raddabarak. Ah, to haka na za a yi ta tahiya. Ka gani? Ah, alamatu alwaqful lazim, alama ce ta waƙafi wanda yake mi lazimi. To a nan waɗanga alamomi ne na al-awqaf, ko ba haka ba? To amma yanzu waƙafi wanda yake lazimi, in an ce waƙafi wanda yake lazimi, ita wannan tana nuna cewa dole dole sai an yi mi, sai an tsaya, shine allazim. Domin kalima ta alluzum, kadiba cikin wani littafi ga sunansa, alwaqfu wal ibtida wasilatuhuma bil ma'na fil qur'an al karim na Ustaz Dr. Abdul Karim Ibrahim Awad Salih, masta cikin shi da ya rubuta lokacin da yana ɗalibi, ya tattauna akan alwaqfu lazim. Ina fata ana fahimta ta. Wato kalima ta luzum, ma'anarta a larabci tana nufin abin da ya zamanto cilas, ko ba haka nan ba ne? قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فأميت عليكم أنلزمكموها وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. Da sauran ayoyi. To amma me ake nufi da alwaqful lazim wajen malamai na ilmul qira'at? An gane ko? Sai ya ce abin da ake nufi da shi huwa ma law wasala tarafahu, shine waƙafin da law wasala tarafahu, da an sadar da sassan shi guda biyu, la auhama ma'anan ghairal murad, da zai ba da ma'anar da ba ita ake so ba. Ka jiya da kyau, ka sami wannan littafin, su waƙaf ɗin guda nawa da ya kawo, duk ka riƙe su, ka riƙe ma'anar su, ka riƙe ka'idodin su. An gane ko? Sai ya ce wa bi ibaratin ukhra, da wata ibara waɗansu malamai sun ka ce huwa alwaqfu ala kalimatin, shine waƙafi akan wata kalima, law wusilat bima ba'daha, da an sadar da ita da kalimar da take bayanta, la auhama wasluha ma'anan ghayr murad, da sadar da ita zai ba da ma'anar da ba ita ake son akai gari ta ba. Kaji abin da alwaqful lazim. To sannan yayi bayani kan shi, ya kawo wurare daban-daban inda an ka rubuta shi, an gane ko? Wurare ɗai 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 da sun ka kawo shi, sai da ya bi akwai wato zuwan shi a cikin Alkur'ani, ya kawo wurare kusan guda 60 da wani abu, waɗanda dukkansu alwaqfu ya zo. Ya kawo almawadi almuttafaq alaiha, akwai almawadi almukhtalafu fiha. Ka koma cikin wannan littafi. Mun ji wannan da kyau ko? To na tsaya bakin nan, yanzu sai tatbiqi. Na'am, na'am, za mu yi bayani. Ai yanzu na mun ka dawo, yanzu ka'idar ta mun ka hudi, yanzu na za a karatun. To me yasa an ka kawo mimun aka sanya a nan? Shi waɗanga alamatul auqaf malamai sun kawo su ne saboda ga mutumin da bai jin larabci, akwai aramomin da su haddace Qur'ani ba su jin larabci, to sai an kai waɗannan auqaf ɗin dan ka gane wuri kaza ana tsaya, wuri kaza ba a tsayawa. Ka san wani na cewa a wannan wakafi ai bid'a ne, bid'a ne, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da shi ba. A waɗanga abubuwa ne da an kai na maslaha na rubuta alqur'ani da gyaran da sanya waƙafi, an gane ko? Akwai wani malami wanda shi yana daga cikin malamai na ƙasar Libya, wanda su suke kula in an buga alƙur'ani, sai in sun duba lajinar gaba ɗaya, sai in ya sa hannu ake fitar da alƙur'ani, sannan ake fitar da shi. Masters kin shi, in ban manta ba, yayi ta ne akan alwaqf wal ibtida da yadda ake rubutu. Sunansa Abu Rajab Daggaga. A ya karantar da mu a Libya. Wai daƙaƙa ne sai su ce daggaga. Kun san Larabawa kafun gainu suke maida ta. Ƙala sai su ce gala, ƙul sai su ce gul. To kaji sunan shi aran ma ya karantar da mu abin nan ilmul qira'ata a ƙasar Libya. Mun gane wannan da kyau ko? To dan haka sai mu ce kakkace wani bid'a ne, abubuwa ne na maslahar karatu. Kuma da an ka ce mai lazimi, ba irin wancan lazimi na malamin fiqhu ba, ana nufin in ka saba kamar zunubi zai hauka. Amma dan kyautata karatun alqur'ani shi yasa ake cewa wancan wajibi, wancan lazimi, wancan kaza, wancan kaza, wancan kaza. Don mu gane da kyau, yanzu bari mu ɗauka wala yahzunka qawluhum ko wala yuhzinka qawluhum a sabanin qira'at, mun yi bayanin wannan. Innal izzata lillahi jami'an, idan ka hada innal izzata lillahi jami'an sai ya baka ma'anar cewa Kada ya bakanta maka da rai da suke cewa izza da buwaya na Allah ne shi kadai. Idan mutum ya ce izza da buwaya na Allah ne shi kadai, wannan zai bakanta ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da rai ko muminai? A yo, Allah ne da kan shi faɗi wannan: man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Shin mun gane ko ba mu gane ba? To kenan wala yahzunka qawluhum, kada ya bakanta maka da rai abin da suke faɗa. Sai an ka ce innal izzata, an ka tsaya, sai ka kaddara lamun li annal izzata lillahi jami'a. Shin mun gane ko ba mu gane ba? To duk inda ka ga waqaful lazim ka yi hattara, menene yasa, dalilin da yasa, kaga zai maka tasiri a wajen ilimin tafsiri. Ka samu littafi guda biyu, kowanne ka kiyaye, za su taimaka maka wajen ilmul waqf wal ibtida. Na farko al waqf wal ibtida wasilatuhuma bil ma'na, na faɗi mai wanda yi shi, da kuma al waqf wal ibtida wa atharuhu fi taqrir masail al aqida. Sai ka tattara mas'alolin su ka rarraba su cikin ayoyi. In ka zo kana tafsiri sai kai bayani. Mun ji wannan da kyau ko? Wannan ita ce qira'a ta jamhur. Akwai qira'a wala yahzunka qawluhum anna al-izzata lillahi jami'a. To ita wannan qira'a tana da iskali, domin ita anna tana nuna mi? Tana nuna abin yana da alaka da abin da ya gabata. Kenan wannan sai ya nuna kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bakin ciki an ce izza ta Allah ce gaba ɗaya. Malamai sun yi taujihin ta, suka ce a'a, annal izzata, an gane ko, ba wannan anna tana da alaka ne da yahzunka ko qauluhum ba, an gane ko? A'a, tana da alaka ne da wani abu wanda aka shafe, shine wato allamu lamu ta'lili, wala yahzunka qawluhum li ajli anna al-izzata lillahi jami'a. Kadiba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitabil maknun na as-saminul halabi, kadiba cikin mu'jamul qira'at mujalladi na 3 na abin a cikin suratu Yunus na Dr. Abdul Latif Al-Khatib, zaka ga waɗannan bayanai daidai wannan wurin. Mun ji wannan da kyau ko? To innal izzata lillahi jami'an, lalle buwaya ta Allah ce gaba ɗaya. In tabe to kuma nan sai wani wuri saka ga Qur'ani ya ce ai an ce ta Allah ce gaba ɗaya, kuma wani lokacin sai a ce kuma ai wasu na da izza waɗanda ba Allah ba, don ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minin. In ka diba cikin as'ilatul qur'an al-majid ya kawo wannan. To ya an ka su kuma mu'minai an ka tabbatar musu da izza, kuma bayan an tabbatar da izza ga Allah shi kadai? Ina fata ana fahimta ta. Sai a ce a nan intabe izza what intabe don ka gane da kyau, izza ta sifa zatiyya to ta Allah ce, domin irin izzar da aga Allah babu wani mahaluki wanda adda ita. Shi yasa in an ka ce ma Allah al-azizu, sai ka ji an ce ma wani mutum al-azizu, ba ana nuhin izzar shi da ta Allah ɗaya bace, don zatin shi ya bambanta da zatin Allah. Qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durr wa ji'na bi bida'atin muzya. Mun gane wannan da kyau. To kuma ita wannan izza din, a'a, Allah yana ba da ta ne ga wanda ya so. Ma'ana ko da ma an ce suna da izza, to da an ka ce innal izzata lillahi jami'an, wadda ya ga dama ta halitta ba ta zatin ba, yana ba da ta ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mun gane wannan da kyau. To innal izzata lillahi jami'an kenan. Huwa as-sami'ul alim, Allah shine as-sami'u, an gane ko, mai ji ko kuma mai karɓa. Ya an ce sami Allahu liman hamida, sai ka ce mi? Allah ya karɓa ko Allah ya ji? Duk tana iya ɗauka, domin ta fuskar ji ne sannan za a karɓa ko in ba a ji ba ai ba za a karɓa ma ba. Mun gane ko? Sai malamin balaga ya ce to kaga nan kenan utliqa as-sabab wa urida al-musabbab, domin as-sam'u huwa sababu lil istijaba. An gane ko? To shi yasa in malamai sun ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya karɓa ma wanda ya kira, wanda ya gode mishi, sai ka ji wani ɗalibi ya ce a'a mallan, mu sami abin da mun ka sani shi na ji. Baka san ka'idodin balaga ba. Eh, ɗaliban ilimi mu yi maka mu adalci. To Allah ya kyauta. To al'alimu kuma Allah shine masani. Wannan ayar kafin mu wuce aya ta gaba akwai abu guda da za mu ƙara a kanta, shine cewa wato akwai wani ilimi, riƙe da kyau, sunanansa ilmul munasabat. Ilmul munasabat, shi ilmul munasabat kala kala ne, ya kai kusan kala kusan 10 wani abu, amma wanda an kafi son mutum ya kiyaye da shi, wanda yake yawan maimaituwa cikin Alkur'ani, shine munasaba tsakanin sura da sura.
In sura ta ƙare da sura da za ta zo bayanta. Imamu Suyuti ya littafi Tanasuqud Durar fi Tanasubis Suwar. Ɗai kenan. Sai kuma munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura. Imamu Suyuti ya littafi akan wannan, Marasidul Matali'. Muna ji da kyau. Sai kuma munasaba tsakanin mi? Tsakanin, an gane ko, sunayen Allah idan suka zo a cikin ayoyin Alƙur'ani. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sunayen Allah munasaba biyu gare su. Rudbalak, ina maimaita wannan yau. Na farko, in kaga sun zo cikin kissa ko cikin aya, to miye munasaba su da farkon da ayat dabor? Sannan miye munasaba su da ayoyin da sun ka gabata, siyakin da ya gabata misali, ko siyakin da zai biyo baya, ko duka guda biyu? Sannan kuma menene munasaba ta hada su? Munasabatul muqarana. Yanzu dibo da an ka ce huwa sami'ul alim, an ka ce Allah shine as-sami'u da mi? Me yasa an ka hada as-sami'u da al-alimu? Me yasa ba a ce huwa as-sami'ul ghafur ba? Munasaba. Saboda nan dibo, ji na Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mi? Yana tare da saninsa. Sai kenan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kamata dama za ga Qur'ani galibi yana tafiya ne da as-sami'u da al-alimu, galibi suna zuwa cikin Al-Qur'ani. Me yasa suke yawan zuwa? Saboda suna da alaka ne da abubuwa guda biyu. Abinda dan adam yake aikatawa, saura suna cikin mi? Zuciya. Akwai wanda ya san su? Saura suna zahiri, mutane suna gani ko ba sa gani? Suna gani. To ma'ana da abin da ya ɓoyu da abin da ya bayyana duwa Allah ya san shi. Shi yasa sai Allah yake kawo waɗannan tare, musamman lokacin da ake zancen kafirai sun bijire ko wani ya aikata wani aiki. Munan mutane suna da wayo, kaga mutum da sifa ta mutane na gari amma kuma ba na gari ba ne, ko ba haka nan ba ne? Abinda Laraba suke cewa tadhunnuhu Musa yatla laka Fir'aun. Wani sai ka gane kamar Annabi Musa, amma in ya buga wata cin amana cikin sahun fir'aunoni za ka sanya shi. Ana ganewa? To munasaba a nan dibo, munasaba ta sunayen as-sami'u da al-alimu, saboda suna da alaka da abin da yake cikin zuciya da abin da yake bayyana. Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Antas sami' lima aqul, antal alim bi niyyati. Kaji munasaba ko? To nan wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'an huwa as-sami' li aqwalihim al-alim bi nawayahum. Mun gane wannan da kyau? To shi yasa sunayen Allah duk inda sun ka zo sai ka duba ka gani akwai hikima ta kawo waɗannan sunayen, kuma akwai hikima ta haɗa wannan da wannan. To kaga in ka ce wannan kan wannan ɗaya za ka yi bincike, ai sai ka yi bincike mai yawa. Allah ya taimake mu. Malam, mu tai aya ta gaba. Ala inna lillah. Amin, amin.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Na'am, kamar yadda muke gabatar da karatu muna farawa ne da ilmul munasaba. Ibn Ashur ya ce al-maqsudu bi tawjihi hadha al-kalam huwa al-mushrikun. Waɗanda ake nufata da wannan magana su ne mushrikai, an gane ko, litasisihim min, wato litasisihim min kulli ihtimali lintisarihim ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Litayisihim ya kamata zama, to ba litasisihim ba. Litayisihim tana yawa wajen rubutu ne an ka samu kuskure. Dan saboda Allah ya yanke musu tsammanin cewa daga kowace irin dama lintisarihim ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa za su samu iko ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna kathiran minhum, da yawa daga cikin su, hina yafhamu ma fil ayatil khamsi sabiqa, idan zai fahimci abin da ayoyin da sun ka gabata, min qawlihi wa ma takunu fi sha'anin, an gane ko, ila huna, min at-tasrih bi hawani sha'nihim inda Allah, za su gane cewa su ba wani abu ne a wajen Allah wa inda rasulihi, da kuma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min at-ta'rid bi iqtirabi hulul al-ghalabati alaihim.
Kenan cewa kuma wato zai nuna musu, waɗannan ayoyin za su nuna musu cewa lokacin da za a samu rinjaya a kansu ya matso, an gane ko? Yukhamiruhum ba'd ash-shakki fi sidqir rasuli wa anna ma tawa'adahum bihi haqqun. Sai kaga suna shakka, suna cewa kai, wai shi yanzu wannan mutumin za a cewa yukhamiruhum, asalin mukhamara shine abu ya cuɗanya, ma'ana zai cuɗanya da hankalinsu su samu shakka cewa kai, cewa wai abin da ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alƙawari gaskiya ne. Thumma yughalituna anfusahum, sai su yaudari kansu. Asalin mughalata shine kuskure kenan. Wa yaslawna qulubahum, sai su ba su yi lallashin zukatansu, bi annahu in tahaqqaqa dhalika, cewa idan wai an ka zo za a fafata tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yajiduna min alihatihim wasata, ai allolinsu za su gitta su yi intervention, ba shi ne suke cewa intervention ba, fi daf'i darri anhum, su tunkuɗe musu cuta. Wa yaquluna fi anfusihim limithli hadha abadnahum, ai don saboda haka mun bauta musu, kenan za su taimake ku. Walishafa'ati, kuma za su taimake su, su cece su, inda Allah, a wajen Allah, a adadnahum, ai don haka mun kai tattalin su. Fasiqa hadha kalam, sai Allah ya kawo wannan magana, li qat'i raja'ihim minhum, Allah ya yanke tsammanin su, bil istidlali ala annahum duna ma yadhunnu bihim, cewa abubuwan da suke zaton za su taimaka musu ba za su taimake su ba. Ka san in ka ga mutum na iskanci wani bi lokaci a duniya, to ya san abin da ya taka. Yaro in ka ga yana iskanci a gida babu mai magana, ya san mi? Ya san abin da ya taka, akwai mai kare shi. Ko a ƙasa ka ga mutum na iskanci yana zaluntar mutane, ka ga ba a komi, shi ya san abin da ya taka. To su muna ba da wannan ne saboda tsarin tarbiyya. Yaro in ka ga ya lalace, watakila mamashi ta fi ƙarfin uban, an gane ko? Bai da izinin ya ta dama idan baka iya taka ma uwar yaro burki, to shi ba baka iya taka mai burki, ko baka nan ba ne? Kenan ko dole na ɗanta ya abin da ya ga dama. Shi yasa zaka ga ɗiyan ƙarshe wani lokaci matsalar da ake samu sun yi lalacewa. Kun san abin da yasa? Saboda uwayensu ake so. Da cizo ya tsuho kuma ya samu ƙaramin mace. Dama an ce wagga ka'ida bari mu baku ita. Kun san in ana karatu wani lokaci sai an shiga cikin abubuwan da suke da alaka da rayuwar yau da gobe, ko ba haka ba? An ka ce in kuna son ku shirya da kai da dattijo, tsoho kenan, ma'ana kenan babanka in ya girma, to ka kiyaye abu uku. An gane ko? Amma wani ya ƙara guda, amma ukun zan kawo sai mu ƙara guda ɗin. Na farko shine ka kiyayi ajiyarsa inda yake aje kuɗi. Kun yarda ko ba ku yarda ba? Na biyu, ka kiyayi matar shi ƙarama. Kun yarda ko ba ku yarda ba? Na uku, ka kiyayi ɗan shi ƙarami auta. Na huɗu, an gane ko, ka kiyayi jikan shi. Jikan shi wanda ka san wani bai da ƴaƴa, yana da ƴaƴan, amma da jikan ƙaramin jikan shi da ƙaramin ɗane da ka taɓa su, wallahi gara ka buge shi. To shi yasa in ka fahimci babanka yana son jika ƙwarai, bari kai mai jikan nan, saboda jikan nan za ku iya batawa da shi. Muna gane wannan? To in ka ga mutum na abin da bai dace ba, an gane ko, ya san abin da ya taka. To su mushrikai suna ganin cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa za a rinjaye su, za a rinjaye su. Su ko suna ganin a'a, ai su suna da gumaka, sun bauta musu na saboda su taimake su, kuma sun bauta musu na saboda su cece su gaban Allah. To sai Allah ya riga su. Allah ce ala inna lillahi ma fis samawati, man fis samawati wa man fil ard wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka'a. Waɗannan ababen da suke bauta ma suke tunanin wato za su cece su ko kuma abokanan tarayya Allah ne, shirme ne, hayaniya ce. Don haka kada su sa tsammanin ranar yaƙi waɗannan gumaka za su taimake su, kuma kada su sa tsammanin za su cece su gaban Allah. Kaji munasaba da ta sa an ka kawo wannan, kamar da shi abin da ya tayi akan shi. To wannan shine abin da Ibnu Ashur ya kawo a cikin wannan. Amma ar-rabtu wat tanasub bainal ayati wasuwar na abin nan Abu Madi, shi kuma da ya zo wajen wannan aya ala inna lillahi man fis samawati man fil ard, ya ce walamma zakara Allahu azza wa jalla anna al-izzata lah, da Allah ya ambaci cewa buwaya tashi ce shi kadai, wa hiya al-qahru wal ghalabatu, ko ita ce qahru rinjaya ko tankwarawa, wal ghalabatu da rinjaya, zakara huna ma yunasibu al-qahra, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci abin da ya dace da tankwara. Tunda ya ce innal izzata lillahi jami'an, ko ba kanan ba ne?
Buwaya ta Allah ce. Wani na iya tambaya, to ina misali? To sai Allah ce, in kana son ka gane buwaya ta Allah ce, ala inna lillahi man fis samawati man fil ard. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai halitta Allah ne, mallaka Allah ne, Allah ke tafiyar da al'amuransu. Munasaba ta bayyana ko bata bayyana ba? Shi yasa in kan riƙe Allah ka huta. Kada ka taɓa yarda ka bi wani don ka saba ma Allah. A'a, Allah ya ce mu yi mu'amala wa junanmu amma fi hududi shari'a. In wani ya ce ka saba ma shari'a ga ka yadda. Saboda mi? Saboda shi da kai da abin da yake da shi duka gaba ɗaya nawa ne? Na Allah subhanahu wa ta'ala. To kaji shi munasabar da shi wannan ya kawo. Kaga shi Ibnu Ashur ya kawo tashi, wannan ya kawo tashi. Shi yasa ilimin munasaba yana ta'addudi. To tunda mun samu munasaba, sai mu dawo cikin Jalalaini mu ga abin da shi kuma ya kawo na ma'anoni. Yace da Allah ya ce ala inna lillahi, ala harful istiftah ce ko ku saurara, inna lillahi lalle na Allah ne, ko ya tabbata na Allah ne, ko ya kasance na Allah ne, man fis samawati wa man fil ard, duk wanda yake cikin sammai da wanda yake mi yake cikin ƙasai. Mai Jalali ne ya ce abidan bayi ne na Allah, jam'i ne na al'abdu, sai a ce al'abid. Amma in tabe in an ka rubuta al'abid, wani lokacin bayi ake nufi, wani lokacin in babu wasali ba bayi ake nufi ba, bawa guda ake nufi kuma ɗan ƙarami. An gane ko? Al'abdu bawa, al'abidu bayi, al'ubaid, ubaid ƙaramin bawa, kuma duk rubutun iri guda. To da haka kai hattara in babu wasali Alaramma problem gono. Ah. To milkan abidan wa milkan mallaka Allah ne, wa khalqan kuma Allah ya halicce su. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una, ko ba komi suke bi ba, ya abuduna ko waɗanda yad'una suke kira. An gane ko? Min dunillahi, waɗanda ko ba bayan Allah, ai ghairahu waninsa, asnaman gumaka, shuraka'a lahu, kenan ba abokanan tarayya ba ne ga Allah. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka'a. Intabe, alladhina yad'una min dunillahi, don ka gane karatun da kyau. Shi yasa malaman zaure wani lokacin fassara su an fi saurin gane ta, saboda su suna mu'amala ne da ikhtisasi na yaren Hausa. Kullu lugha laha khasa'is, ko in ce yaren da suke fassarawa da shi, tunda ba da Hausa ɗaya ake karatun soro ba, ko ba ka nan ba ne? In kana son ka gane ayat, alladhina yad'una min dunillahi, waɗanda suke kiran wani wanda ba Allah ba, ma yattabi'una shuraka'a, ba sa bin hakikatan abokanan tarayya ga Allah, don waɗannan ba su cancanta su zama tomi abokanan tarayya ga Allah ba. Kaga in kai haka sai ka mi, sai ka gane. Kaga in kace ja'a Muhammadu, in dan jami'a sai ce Muhammadu ya zo, amma in dan malamin zaure sai ce a'a, ja'a Muhammadu, Muhammadu ja'a ya zo, sai shi at-taqdim wa at-ta'khir. Kaga kai ganewa, ba sani ko mun fahimta ba. To ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka'a lahu, ya ce alal haqiqati, ai ba wato abokanan tarayya ba ne na Allah haqiqatan, ta'ala an zalika, ko Allah ya ɗaukaka daga wannan. In yattabi'una, in wagga bi ma'ana ma, in tabe, akwai in shartiyya, akwai in nafiya, akwai in al-mukhaffafa min ath-thaqila, sai kai ƙoƙari ka san wacce ce ake nufi. To wagga wace iri ta, Malam Abdullahi? Wagga yanzu mice ce? Nafiya ko? To ita ma wannan nafiya din galibi in ka gane ta tare da illa ta ka zuwa kai alaran ba, don in baka kile, ka san kile ko? Ko in ce ki da Ingilishi, mabudi. Da kaga in ta taho tare da illa, to nafiyu zaka ba da ta. Da ita da ma in kaga ta zo da illa, to ta koma nafiya. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. To kaga ne in yattabi'una illa dhann, ay ma yattabi'una illa dhann. Ka gane? To in yattabi'una illa dhann, amin wa iyyakum. In yattabi'una illa dhann, ba komi suke bi ba sai mi? Sai face zato. In yattabi'una fi zalika, ba komi suke bi ba a cikin wannan abu da suke zaton cewa gumaka abokanan tarayya ne, illa dhann, sai zato. Ai dhannuhum, shine zaton su, annaha alihatun, wato gumaka ne, tashfa'u lahum, waɗanda za su yi musu ceto ranar tashin alkiyama. Wa in hum kenan, wa in bi ma'ana ma, in ji malaman zauri kenan, in kenan ma ba komi ba, hum su, an gane ko, illa yakhrusun, face yakhrusuna suna mi, suna ƙarya, suna kirdado. Yace yakdhibuna fi dhalika, ƙarya suke yi tunda babu wata hujja. Shirkar da suke yi akwai hujja akan ta? Babu. An turo annabawa sun nuna musu wannan abin ba haka nan ba ne, kuma sun ki yarda.
To kaga zato ne suke yi, dan haka ba su da hujja, ba su da dalili akan abin da sun ka tafi akan shi. Mun gane wannan da kyau? Muna ganewa da kyau? To a nan sai mu dawo zuwa ga bayanin mas'aloli da Allah subhanahu wa ta'ala ce ala inna lillahi man fis samawati ko wa man fil ardi. Anan wanda ke a cikin wannan sura ya gabata ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi, intabe, a ayata 54 zuwa ayata 55. To nan kuma kai an rama mai hadda alqur'ani na farko da mani kuma ba a maimaita ta ba. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi, ala inna wa'dallahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamuna. Shi ko wanga na biyu a wannan aya ta 66, ala inna lillahi man ce kuma ta maimaitu, ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ard. Mun ji wannan ɗai kenan ko? To miye bambanci tsakanin man da ma? Sun ka ce ma ligairil aqili, abin da bai da hankali ko man lil aqili. To amma nan da ya ce ala inna lillahi ma fis samawati wal ard, kina in ka ce ghairul aqil, to sai zo kuma ya ce ala inna lillahi man fis samawati wal ard, sai hada al aqil wa ghairul aqil. Ko kuma ka ce a'a, shi Allah ba a cewa wannan aqil ne ko ghairu aqil, wannan istilahi ne na nuhatu da kuma mi da malaman balaga. Amma shi Allah in an zo a aqida ba a cewa hadha aqil hadha ghairu aqil, kullun yaqilu anillahi ta'ala. Mun ji wannan da kyau. To amma cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir Ar-Razi, sai ya ce to me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ardi, sai ya kawo man, bai kawo ma ba? To kaga nan akwai abin tambaya. A cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakr bin Abdulkadir Arradi, sai da kawo shubha 1236 ya warware su game da wato Alqur'ani mai girma. Ka samu wannan littafi, an gane ko? To sai ya ce da an ka zo an ka ce ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ardi, ba a kawo ma ba, ya kamata wani zai iya yin tambaya, an gane ko? Zai iya yin tambaya da an ka ce ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ardi, ya ce fa in qila, idan mutum ya ce idza kanat as samawati wal ardu ma fiha min al makhluqati wa ma wara'ahuma kullu dhalika lillahi ta'ala milkan wa khalqan, fama fa'idatu at-takhsis man fis samawati wa man fil ard? Ah, to ai duk abin da ke cikin samai da kasai na Allah ne, to me yasa an ka ce inna lillahi man fis samawati wa man fil ard, malmako a ce kullu shay'in lillahi? Yace to fa'ida inna ma khassa al-uqala'a, abin da yasa an ka keɓance masu hankali, almumayyizina bizikri wa humul mala'ikatu wathaqalan, da mala'iku da kuma athaqalan, mutane da aljannu, liya'lama ko liyu'lama anna ha'ula'i idza kanu abidan lahu wa huwa rabbuhum. In an ka gane cewa da mala'iku da mutane da aljannu su da suke da hankali na tasarrufi, an ka gane Allah shine ubangijinsu, wala yasluhu ahadun minhum lirububiyya, kuma kowanne daga cikinsu bai cancanci a bauta mishi ba, wala sharikati ma'ahu, kuma babu wanda ya cancanta ya zamanto abokin tarayya, fama wara'ahum mimma la ya'qilu, abin da ba su ba wanda bai da hankali na tasarrufi, kal asnami, kamar mi gumaka, wal kawakibi, da mi da tauraru, wa nahwiha, ahaqqu alla takuna liddan wa sharikan. Kaga abin da yasa Allah kawo man bai kawo ma ba, dan a nuna maka in mai hankali wanda kana ganin shi bai cancanci bauta ba, to ya za a yi gumki da an ka sassaka ko tauraro a bauta mishi shi da la ya aqilu, min babi aula. To ya ce to shi a hikimar da tassa sai Qur'ani ya kawo wannan. Abu na biyu, a cikin littafin At-Ta'birul Qur'ani na Ustazu Dr. Fadil Samarra'i, daga safha ta 113 zuwa safha ta 118, mun kawo wannan bayani. In kaga Qur'ani ya maimaita ma ko ya maimaita man, to yana son ya fayyace bayani ne. Amma in kaga ya kawo ma bai maimaita ta ba, ko man bai maimaita shi ba, to galibi ba zai fayyace bayani game da su ba. Kaga nan da Allah ce ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ardi, nawa an ka kawo?
Biyu, to nan za a fayyace bayani kenan, alama ce za a fayyace bayani. Shi yasa kaga ya ce in yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusuna. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'una. Qalu ittakhadha Allahu walada subhana huwa al-ghaniyyu ma huwa ma fi as-samawati ma fi al-ard in indakum min sultanin bihadha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun mata'un fi ad-dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhum al-'adhaba ash-shadid bima kanu yakfuruna. Dukkan kafiran ne ake magana. Mun ji wannan da kyau. To ka'ida ta yi basuwa, amma shi ma cewa yi galibi in dai kaga Qur'ani ya maimaita ma ko ya maimaita man, to sai ya son ya fayyace bayani ne kan halittar da zai bayani akan ta. Amma in kaga ya kawo guda ya ce to shikenan, galibi ba zai ci gaba da bayani akan su ba. Wannan ka'ida ce da ya kawo, amma bai ce ba ko ina, sai ce galibi. To yanzu mun samu wannan. Ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ardi, sai kawo lillahi. Me yasa bai ce ba ala man fis samawati wa man fil ardi lillahi? Sai ya qaddama al jar wal majrur. Taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu madha? Al hasr. Na Allah ne shi kadai, ba wanda ya tarayya da Allah. Dan haka gumaka ba su da komai, duk wanda za a bauta ma wanda ba Allah ba baya mallaka komai. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka'a. Kenan waɗanda suke kira waɗanda ba Allah ba, waɗanda suke kiran wani wanda ba Allah ba, to ma yattabi'una shuraka'a, hakikatan ba sa bin mi, ba sa bin abin bauta. Shuraka'a jam'u ne na mi? Sharik. Sai a ce mi kenan? Fa'ilun jam'in shi na iya zakkuwa ala wazn mi? Fu'ala. Faqirun sai ka ce mi? Fuqara. To sharikun ha? To kaga shi na iya zakkuwa da wannan. Shi yasa a larabci an ka ce maka sai ka ce a'a, dan an ka ce shuraka'u jam'i da sai a ce to ina mufrad kin shi? In an ce abu jam'i na ina mufrad? In an ce mufrad ne ina jam'in sa? A to in baka kawo ba sai ka ce a wannan shirme ne. Ba shirme ba ne, a'a, bincika ka yi karatu ka gane yadda abin yake. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka. To nan Qur'ani ya kore cewa suna bin abin nan, ababen bauta. Malam Abdullahi ya ce ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka, ba su bin abokanan bauta, ba su a kiran abin bauta ko ba sa bauta musu, domin nan kira na bauta ake nufi. Alhali ko Qur'ani ya tabbatar da suna da mi, suna da mi, suna da ababen bauta. Tunda Qur'ani ya tabbatar da suna da Lata, suna da Uzza, suna da Manata, ko ba kanan ba ne? Allah ya faɗa sun sanya mishi ababen shirka, kuma ya ce ba su da abin shirka. Nan abin da yake nufi ba sa da ma'ana ababen da suka sanya na shirka, ko da sun sanya su a hakikatan, an gane ko, ma'ana a zahiri ga su ana gani, to ba su cancanta su zamanto ababen wato abokin tarayya ga Allah ba. Muna ganewa ko? Kuma hakikatan su ba abokanan tarayya ba ne. Don mi? Don saboda halitta ba yiwuwa ta zamanto daidai da mahalicci. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Sannan waɗancan abubuwan hatta da ku da kuke bauta musu kun fi su, tunda ku kuna ci, kuna sha, kuna zuwa, kuna dawowa, kuna magana, kuma su ko ba su da. Ko ba ka da ba ne? Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Kaga nan ya yarda da shuraka'u ne, amma shuraka'u ne la tanfa, hatta mai bauta musu ya fi su. Dan haka shi yasa in kaga Allah yi ka musulmi, mu ido hankalin mu nan ƙasashen musulmi ana yaudaran mu. Wagga sai na haɗe ta kafin mu je aya ta gaba. Sai kaga mutum da an gwado America, mun gane ko, ko an gwado New York, bari mu ce New York tun da ita ce suna daga cikin manyan manyan birane. New York Alaramma, New Alaramma da English tana nufin nouveau, sabo kenan. York suna wani babban dutse ne, New York, an gane ko? Da an gwado Washington, an gane ko, shi nan wani dan fafutuka ne na ƙasar America wanda Faransa ta taimaka mishi da Isbaniya, an gane ko, ya ceto America daga turawan Ingila. Dama Ingila ita musu mulkin mallaka, sai da an ka fafata Faransa ta taimake su. Shi yasa kai nan Faransawa suna ganin Amerikawa yaran su ne a tarihi. Ka san da wannan? A baka sani ba. To shi na ake kira George Washington. To babban birnin Washington ne. Alhali kafin George Washington wanda ya kafa gwamnati, bayan gwamnatin Amerika ta watse, wani bakin mutum ne ya tsaya, duk 'yan majalisa da ministoci suka gudu, shi kaɗai tsaya tunkari jama'a ya sake kafa gwamnati. Amma George Washington da ya zo, kaga da yake fari ne, sai sun kasa George Washington, sun ka manta da wancan kuɗin da ma akwai sunan wancan ɗin, dola ta Amerika biyu ta da 2 dolar akwai sunan shi, yanzu sun ɓadda wannan dola ɗin. Maciyata kuma maƙiyan Allah. To da an gwado New York, Washington, Ko an ka gwado Miami, alaramma, Miami ba Niamey ba, wani babban birni ne a ƙasar America. Tau, ko an ka gwado Tokyo a ƙasar Japan, ko an ka gwado Paris, ko Marseille, ko Bordeaux, wasu manya-manyan birane, sai kaga hankalinmu yana tashi. Saboda wani yana ganin ga kaza ga kaza. Shin ka san yadda suke rayuwa? Ka san ɗabi'o'insu? Ka san irin guguwar da aka yi musu? Ka san irin sanyin da yake damun su a can? Duk baka san da wannan ba. Sannan kuma duk ilimin su na technology, duk ilimin su na ci gaba, sai kaga mutum yana bauta mami, yana bauta ma dabba. Yanzu in ka tayi India, profesoshi na technology suna bauta ma saniya, akwai mai bauta ma bera kusu, ko ba ka nan ba ne? A Faransa ga su nan, shirka ce ake yi, ana bauta ma wani Allah, mutum na duka ma hoto, ko ba ka nan ba ne? To kai da annan, don kana Nijar misali, kai ba ka can cikin Fari ka ci tuwon bakan miya da bakan miya da tuwo da garin rogo da kuli-kuli, alarma. Wani na can Fari sai ya sha Coca Cola, amma sai ya bauta ma mushi, ko ya bauta ma mu ce bera. Da kai da shi yanzu akwai wajhul muqarana? Dan haka in habbu ku gode ma Allah ba da Allah ya ba ku imani, Allah ya ba ku musulunci, Allah ya sanar da ku ɗabi'o'i na gari, Allah ya sanar da ku shi da yadda ake bauta masa, Allah ya ba ku yadda za ku girmama iyayenku, ku girmama al'umma ku, ku sota, kuma Allah ya aje muku arziki, sace shi na an kai, kuna da petrol, kuna da or, kuna da kaza. Ɓarawo ya sace ya kai can ya gina ƙasar shi, ya ce ku matsiyata ne, ku duk ku gane ba. Kuma wallahi magana ta ƙarshe, na rantse da Allah, in kana jiran sai Amerika ta ce ma ka ci gaba da Faransa da Turawa, kuma kana musulmi, kuma kana da arziki a cikin ƙasarka, na rantse da Allah sai kiyama ta tashi baka samu wannan ba. Su duk ƙasar da ake bauta ma Allah, musulunci, 99% musulman, 100% musulman, la majorité sont des musulmans, wallahi har kiyama ta tashi ba su ce ma ka ci gaba. In dai musulunci yana da ƙarfi a ƙasa, wallahi ba su yadda ta ci gaba ba. Abu na biyu wanda ya kamata ka gane shine cewa in Allah ya baka arziki, ba su ce ma kai mai arziki ne, saboda suna satan naka ne suna gina al'ummarsu. To don haka in kuna jiran su ce muku kun ci gaba, ku yi ta jira. Mu dai in dai Allah ya ce mun ci gaba, to magana ta ƙari. Wallahi in dai na ci gaba a musulunci, to magana ta ƙari. Kuma yau gashi arzikinmu da ake ci, ko da an ka datse, yau ga sunan suna kuka, masu bara a Faransa sun yi yawa, ko ba ka nan ba ne? Yanzu mutane suna ta fiddo kayansu masu tsada a ƙasar Faransa suna sayarwa. Ta yi ka duba ka gani. To kuma an ce muna matsiyata, to waye matsiyacin? Oh, don haka a daina muna ƙarya. In yattabi'una illa dhanna, ba komi suke bi ba sai zato, wa inhum illa yakhrusuna, ba komi suke yi ba, suke abin nan suke tafiya akan shi sai zato da kirdado, don saboda ba su da hujja, ƙaryace ƙaryace ne suke yi. Iyaka katon kaddara ne da zama ya ce kawai in an ga dama ayi kaza, in an ga dama ayi kaza. Shi yasa shari'ar da duk ba ta Allah ba, zaka iske wani lokaci sai an bambare, an dora, an dora, an dora. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. Sai a zo a haramta yau, gobe a ce maka halat, jibi a ce maka kaza, jibi a ce maka kaza, saboda ba shari'a ce wadda ta zo daga wajen Allah ba. In hum illa yakhrusuna. Kafin aya Allah maka karanta aya ta ƙarshe, kalma ta alkharsu tana nufin kirdado, amma masu wa'azin nan na turmi su ji tsoron Allah. Ka zo kana wa'azi ana ma kabbarori bakin kasuwa saboda a samu yan tiyoyin nan na tsaba, ko kuma ka samu alaran maka ce yayi kusan sabkewa ko ya sabke, muna son a samu kuɗin da za a yi mai, sai ka zo ka ɗauki ayoyi kana musu fassara irin wadda bata dace ba. Wallahi ai hattara, saboda kalima ta alkharsu, wani daga cikinsu da an ka ce qutilal kharrasun a cikin suratul Zariyat, sai ce an tsine ma masu sai da karas. Wanda bai san karas ba, karoti ko. Yanzu wannan saboda Allah tafsiri ne? Da an ka ce Bismillahir rahmanir rahim, shi ko wani cikin su ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ba da wasali kasa bi ka bi uwarka, ba da wasali kasa bi ka bi ubanka. Wai tafai fassara Bismillahir rahmanir ce ake yi. Shin hada kuna wasa da littafin Allah? Wasa da littafin Allah kafirci ne. Mu ji tsoron Allah. Bari mu bar su bakin nan ga Alaramma. Amin amin. Malam, karanta aya huwa alladhi ja'ala lakum al-layla, duk da yake ba mu samun bayanin ta. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla, na'am.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Na'am, ko baka gane Allah ko shine wane ne Allah ba, abubuwan Allah, ma'ana wasu na son sai an ce wai so ga Allah. An gane ko? Wa qala alladhina la ya'lamuna law la yukallimuna Allah aw ta'tina aya wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. A'a, shi Allah bai buƙatar yanzu sai kun gane shi, ga halittun shi dan suna nuna akwai shi. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. In ka ce ba Allah yake yin wannan ba, to wa yake yin shi? To in ka yadda shi yayi wannan, to ai baka buƙatar sai ka gane shi. Ko na ina fata na fahimta ta. Amma wani sai ce a wai shi bai yadda ba sai ya ga Allah. To tun da ka ga kanka sai ka tambayi kanka waye yi ka. Wa fi Allah ce wa fi anfusikum, shin wai afala tubsirun? Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Lalle akwai aya ga mutanen da suke ji, nan ba ana nufin ji kadai ba, ji irin na karɓa, wanda kuma sai gobe insha Allah ta'ala idan Allah ya kaddara. Na'am, a tafsiri wai ayi haƙuri, lokaci ya riga ya kare. In an samu dama tana yiwa wani lokaci a mai da tafsiri so biyu a sati, ko kuma a'a a mai da tafsirin ba awa 2 a cikin watan Ramadan. Ya danganta daga abin da hali yake basuwa. Allah ya taimake mu. Ai mu muna son a kai khataman na a yi ta ila minal jinnati wan nasi, amma karatun ne bai son a yi gaugawa don fa'ida abba za a samu ba. Amma in mun kai ratatatata wannan abu ne mai sauƙi. Innal ladhina kafaru, lalle waɗannan kafirta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne akan su, a anzartahum, kai musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko baka musu wa'azi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Me yasa ba za su yi imani ba? Khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yi muke zukatansu, wa ala sam'ihim. Wannan abu ne mai sauƙi, ba haka nan ba ne? Abu ne mai sauƙi. Shi Qur'ani duniya ce ta ilimi, nahawu na ciki, sarfu na ciki, balaga na ciki, sai an zo da hadisai, sai an zo da ƙa'idodi na ilimi, shine tafsiri. Amma kuma waɗansu bakin abin da suke da shi ne, kuma a ƙauyuka dole irin wannan ba zai yiwu ba, tunda a ƙauye wani ma in ka ce kamar irin wannan tafsiri ai ka ba shi aiki. Gara ka ce mai Allah ya halicce ku, ka sabin da san ka ce mai Allah ya halicce ka, in ya ce awo, ka ce mai in ka dibi sama kaga bata faɗo ba, to tabbata akwai Allah shi ya riƙe ta, sai ce Allahu akbar. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.